Wani abin da yake burge su sakamakon su haife kalamin lafiya. Wai waɗanda suka haramta wa kanka, wanda suka haramta kansu wannan abin saboda kai, wai me yasa kai kuma ka ji musu daɗi ba? Saboda mene sun maka wannan abu? Lokacin da mahaifiya ta ɗauki cikin ɗa, kila salati yana burge ta, ta haramta kanta cin wannan salatin, wai ta fatan ka zo, fatan ta shi ka zo duniya lamun lafiya. Lokacin da kake cikin cikin mahaifiyar wannan, nama yana burge ta, ta haramta idan ta ci naman nan, kai kin baka samun sukuni a cikin ciki, sai ta haramta kanta cin nama. Lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka, tana so ta sha lemu mai daɗi, tana so ta sha madara mai daɗi, tana so ta more a rayuwa. Wai abin da yake birge ta kafin ta ɗauki cikinka yanzu shine ba ta so, har kamshin shi ba ta so ta yi saboda kai. Akwai mahaifiyar da wai kana cikin cikin ba ta samun daɗi, ba ta samun sukuni sai ta tamna gishiri. No aka yi wai kana cikin cikin ba motsi kake mata, amma idan ta ɗauki gishiri ta ɗan tattamna sai ta yi ka samu nutsuwa. Wai wannan abin shi za ta ringa shi har ta samu ta sarke ka lafiya. Mu ba dai tana hakan mana saboda karan kanta, tana hakan ne saboda kai. Akwai wadda ba tamna za ta yi ba, gaga gishiri duk kaifinsa ko yawa yake a miya kashin miya ba, wai gishirin za ta ɗauka ta jiƙa, wai idan ta sha ne kai kuma kake samun sukuni a cikin ciki. Wata kanwa take ɗauka ta tattamna, wai wannan roma-roman kanwai da ta tattamna shine kake samun sukuni a cikin ciki. Wata kanwar za ta jiƙa, a kowane na gani kasko take ɗauka wani abin na randa. Idan kana cikin jin ba ta iya bacci, ba ta samun sukuni, sai komin dare sai ta tashi ta kashe randa. Wannan bawon randa ko shine take daha wai ta sha ruwan, wai idan ta sha ne kake samun lahiya. Akwai wadda laka ta jikin bango take ɓamɓara, wai ta tsotsa ta sha ta tamna, wai saboda kai kin ita fatanta shine ba ita kanta take leƙa ba, ba abun wai sawan abun zai cutar da ita, a ita abun tana leƙa wai shin zai cutar da kai ne ko kuma zai amfani da kai ne. Ta san abun da zai cutar da kai shine idan bata sha wannan abun ba. Idan ta sha za ka samu sukuni, ko da zai cutar da ita da rayuwarta za ta ɗauka ta sha ne wannan sai uwa. Akwai wadda ƙasa take damawa ta ringa sawa a bakinta, wai saboda wai kai kin hakan ka fi so lokacin da ke cikin cikin wannan mahaifiya. Dan Allah, wadda ta ɗauki wannan ɗawainiyar taka lokacin da kake cikin wannan, wai ita ce ka rasa duk duniya wadda za ka kwanta sai ita? Duk duniya ka rasa wanda za ku ta rayuwa sai wannan? Duk duniya ka rasa wanda za ka butulce masa, wanda za ka mishi abin da ba daidai ba, sai wannan wurin ta ɗauki wannan ɗawainiyar taka? An ya kana kanka adalci kuwa? A bar wannan marhala, lokacin da ta samu ma ta haife ka bata huta ba nan gurin. Duk duniya na faɗa muku cewa babu wanda yake mai da mahaifiya a matsayin mahaukaciya sai da ba ɗauki marhala. Lokacin da aka haifi yaro yana ɗan ƙarami, yana jariri, kana kuka a wancan lokacin ba ta samun sukuni, ta rasa me yake maka daɗi, kai baka magana ko baka ba ne. Allah ya faɗa ya ce wai duk wanda aka haife shi to waɗannan abubuwan ba shi daga bani Allah yake ba shi. Duk wanda aka haife shi farkon haihuwarka ba ka ji, ba ka gani, ba ka da hankali, wato zuciyar ta ka lokacin Allah bai kawwana ta ba kanka gane ga abin daidai ga rashin daidai. Allah ya faɗa cikin suratul Mulk.
هو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Arama kuma nan cikin suratul Mulk aya ta 24 ya ce huwal ladzi ansha'akum.
هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah subhanahu wataala da waccan aya da wannan aya Allah ya bayyana mana cewa wai shi Allah shine ya fitar da ku daga cikin cikin mahaifanku. Ana kuma shine wanda ya samar da ku daga baya. Dilala ta kan cewa duk wanda aka haifa baya ji, baya gani ko ba shi da hankali. Lokacin da aka haifi yaro Yaro zai kama wuta ya riƙe, haka ne? Lokacin da aka haifi yaro, in ka ce mishi kai je shi, lokacin da aka haifi yaro, lokacin da kai ce kalla can, idan ya ka karkata fuskar ya kalla, zai iya ganewa. Wannan dilala ce Allah ne ya faɗa ce duk wanda aka haife shi, a haife shi ne baya shi. Huwa allazi ansha'akum. Sai daga baya ne Allah ya ce ya sanya waje ala lakum sam'a. Daga baya ne sai an ce kai ya ka zabura kenan, sama ya samu ko bai samu ba? Ya samu. Wal absar, a ce wane kallacin, sai ka juya, ko da ka gana wani dan gulgul mai ka hanga kan gani, gani ya samu ko bai samu ba? Wal afida, kuma ya sanya muku hankali. Bi ma'ana sai a ce bari, lokacin da ba baka da hankali wani, idan an ce wuta, wuta da kaga tana ce ma baya zaka yi, ko baka ba ne? Amma lokacin da kafin Allah ya sanya maka hankali, wutar zaka taba sai ka mine, sai janye. Bai san ba menene wannan, bai san ba daɗi, bai san ba wuya. To babu wanda yake mai da uwa mahaukaciya sai yaro. Lokacin da yaro aka haife shi yana ɗan ƙarami yana kuka, kana yi wa mahaifiyar wannan ihu, sai ta ringa cewa kai wane ne taɓa ka? Dan Allah lokacin kana ya bata amsa? Ba ka ya bata amsa. Ta ringa cewa ni sai taɓa ka, wai ta bugi kanta haka, ta bugi haka, ta ce ka gani ko ibn mushi manan, wai kana yaro ɗan watanni ba za ka yi bata amsa ba. Wai ita fatan ta shine ta faranta maka, ta kwanta maka da hankali. Lokacin da kake ɗan ƙarami, ta rasa me yake mata daɗi, saboda ba ka jin daɗi, ta ringa cewa wace ta ba ga yaki ita ce wannan ko a ba ita bace, inda baka iyali ba, ta kira wannan kanwata ko yaye, wai wannan ita ce, a wannan ta yi ta kirawa, wai ita burin ta shi ta faranta maka. Dan Allah ka bai da ta mahaukaciya ko ka bai da ta ba? Ba ya ta amsa ba, amma za ta yi kanta wannan tambaya kuma ta ba kanta amsa. Za ka yi mata abu ba daidai ba, maimakon ta yi fushi, ta yi ta yi mine dariya. Da yawa lokacin nan sun ciccizi mahaifiyarsu lokacin sun ƙanana, amma ta yi zafi, wallahi da ta yi murmushi. Ta san abin da yake cikin ranta, amma burinta shine ta faranta mata rai, ta faranta maka rai. Amma duk duniya ka rasa wadda zaka kuntatawa a rayuwa sai wannan. Kaddara ma bar ɓangaren janibin wani a taƙaice ke so lokaci kai tsawo. Abuwa ɓangaren mahaifi, ka san takaddamar da aka sha kafin a nemi kuɗin da za a auri mahaifiyar taka? Ka sani? Baka sani ba. Kila lokacin nan sai ya yi dako, ya sha wahala, yana yana da asusu dala 40 20 yake dan tattarawa. Wata rana a cinye mishi haƙƙin nashi, zo zama ya ta kuka bayan da iya, yana so ya samu halalin shi, ya dan tattara wannan kuɗin, ya samu wata baiwar Allah ƙanita mumina. Haka nan a lallaba nan ma'aikacin takaddama, ga kuɗin ga waye, ai ta bala'i a gurin.